Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na 15. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafin Takari kashi na 14, gani cikin na 15, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. A hankali ya buɗe gaban motar ta baya setin wurin zaman direba. Wata mata ce wadda ba za ta wuce dattijuwa ba take ƙoƙarin fitowa daga motar. Gurin na isa da sauri don taimaka mata, wadda ya daidai da shi ma Sharif ɗin ya miƙo hannu don taimaka mata, wadda daidai da inda muka kwana cikin kashi na 14 kenan. A halin yanzu cikin na 15 ɗin nake cewa mu je zuwa. Ba tare da na damu ba da in bar shi ya taimaka mata, nema na yi azamar riko mata kafaɗarta ta baya kaɗan. Na ɗan ji ta yi wani irin ajiyar zuciya kaɗan tare da faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Ina riƙe da kafaɗar gefen kafaɗar ta zuwa ɗakin da Sharif ya ce mu gyara musu, wadda ya ɗan fi girma da kayan alatu a cikin shi na nufa da ita. Sannu nake ta mata. Sharif ɗin mutum da ya zo, tun da ya ga na zo na kama ta, ya bar min ita don ya san cewa zan iya. Kuma ganin da ya yi a hankali nake takawa da ita ne hankalin shi ya kwanta, yana bin mu a baya a hankali. Shi ma kujeran da ke wurin ya zaunar, na zaunar da ita a hankali. A lokacin da na ga ta zauna ne sannan idona ya kai ga sauran abokan tafiyar nasu. Wani dattijo ne dogo da gemun shi mai rabi fari da kuma baki, yana yaran nan yana rataye da wani jan kyalle a wuyan shi. Daga gani ko ba a faɗa ba cewa ka san irin ta shehunanmu na gida Najeriya ne. Bayan shi wani matashi ne baki cikin shigar wando jeans da rigarsa baka, an yi rubutu da wani abu kamar ruwan gold da manyan harufa an rubuta "We are leaders of tomorrow." Wata yarinya ce wacce ba za ta wuce tsarata ba, zan iya cewa chocolate color ce ita. Ta sa wani buje na riga na lace, ta saka hijabi baki saman kanta, tana riƙe da jaka baka again. Ganin mara lafiyar ta zauna ne su ma dukansu suna kanta suna mata sannu, yasa na fice daga ɗakin don gabatar musu da abin sha kafin a zo da abinci. Daidai da lokacin da zan fita, baƙuwar budurwar ta ce min, "Dan Allah ina so in ɗan kewaya, please." Na ɗan saurara da kyau, na fahimci Hausan nata bayi take bayani, bayan da ke manne na nuna mata. Lokacin da na fito daga bayan domin zuwa ɗauko musu drinks, na samu Sharif ɗinmu a risina gwiwa bibbiyu a ƙasa gefen mahaifiyar tashi, sai saitin kanta yana mata magana cikin tausayawa. Dattijon yana kan kujera kusa da kafafunta. Drinks na kawo musu na ajiye musu a kan teburin da ke wurin ɗin. Dukansu inda suka iso, hakan bai hana ni gabatar musu da lafiyayyen abincin da muka haɗa musu ba. Tun misalin 5 na maraice muka yi musu komai. Bayan mun gama komai har da na mara lafiyan, ni da kaina na haɗa mata abincinta. A gabanta na haɗa mata abincinta, wanda wake ne da ganyen lansir da kuma ko na kore da na ɗan haɗa mata da shi, wadda na yi mata ruwa-ruwa, sai kuma kazan da na yi mata gyara, na gyara mata shi, wadda na san cewa za ta iya ci. Alhamdulillah, gaskiya ta ci abinci sosai. Sun yi mamaki domin sun ce rabonta da ta ci abinci mai yawa haka ya daɗe. Tsiyaya mata ruwan apple da carrot na yi wadda na markaɗa mata wuri guda na tace mata shi. Duk iyalin nata gefe guda suke suna kallon yadda nake faman ɗawainiya da ita. Cikin Larabci Sharif ɗinmu ya ce in kai waɗannan sauran ɗakunansu, malam zai zauna da mama a wannan ɗaki ne. Na amsa masa da to. Lokacin da ya fito daga ɗakin, su ma baƙin nan suka biyo ni a baya, yana musu bayani cewa zan kai su ɗaki cikin harshen Kanuri. A falo suka yi kicibis da Nafisa wacce ta dawo, dawowanta kenan daga wurin da ta je. Ido idan ta jawur kamar garwashi, wani rausiya take yi, in ba baka gane ba za ka ce she is normal. Kallon mamaki ya mata don ziye ba wai ya gaskata ta bane, domin shi mutum ne mai fi'ili mai amfani da baɗini da zahiri, zahiri ba baɗini ba kai. Zuwa ta yi da batun za ta rungume shi tare da faɗin, "Habibi, yaushe ka iso? Ai baka faɗa min cewa kana hanya ba, yanzu nan fa na ɗan fita." Jakar da ke hannunta ke ƙoƙarin faɗuwa kamar menene za ta yi ɗaki.
Na karɓa da sauri na cewa Sharif ɗinmu, "Wani ɗaki zan kai wannan baƙon saurayin?" Ya nuna mini ɗakin da hannu ba tare da ya yi magana ba. Ya bi ta gefenta ya wuce zuwa sama, ran shi a ɓace. Ɗakin da ke kusa da nawa na kai budurwar nan. Saurayin da ke can na hanyar fita daga falo nan na kai shi inda zai dinga yin komai a gida. Ɗakin ya shiga, jikin shi a sanye saboda tsabar ɓacin rai da ya gani domin yadda Nafisa ta koma. In ba dan idon shi da ke mai gizo ba, har rama ta yi, gashi ta yi duhu ta yi baki. Ita ce ta shigo cikin wannan yanayi cikin dariya da dauriya irin da magana irin na 'yan ƙwaya take faɗin, "Ya hanya da mutanen?" Ta kama nuna sama da yatsanta tana maganar nata ya ƙi fitowa. Toilet ya faɗa ya barta tana ta shirmenta. Alwala ya ɗauro da niyyar zuwa masallaci. A kwance ya same ta kan gado tana minsharin bacci, hankali kwance. Ya ja tsakin takaici ya fita ya bar mata ɗaki dan bata ma san inda take ba. Kafin kwanciya bacci daga wurin kuwa a falo tare da Sharif ɗinmu na koma wurin ɗin. Ummi na iske ta kwance ne ta ɗan dunkule waje guda. Esin da ke aiki na je na rage mata ƙarfin shi. Dagowa ta yi ta mini godiya. Tambayar ta ne akwai abin da take da buƙata ne kafin mu kwanta. Duk da dai ta ce a'a, sai da na je na haɗa mata kayan ti na ajiye musu a ɗaki na da kayan ƙamshi wadda na gama komai na haɗa mata na yi musu sai da safe na fito. Ina fita muka haɗu da Sharif a ƙofar ɗaki zai shiga domin yi musu sai da safe. Na rusuna na gaida shi, hannu ya ɗaga mini kawai kamar kullum ba tare da ya amsa da baki ba, yana gyaɗa kai kawai ya gyara musu ko ina. Sannan ya kuma sake haɗa kayan tin da na haɗa a gefe guda. Daɗi ya ji sosai a zuciyar shi don bai yi tsammanin ma hakan ba. Sai gashi ƙarama da ni na yi abin da ya dace a ce matar gidan ne za ta yi. Washe gari Sharif ɗinmu ya dawo daga sallah. Ɗakin su kawai, ɗakin su ya gana da suke inda ya nufa ne domin duba lafiyarta. Alhamdulillah, jiki ya ɗan yi sauƙi sosai. Hakan da ya gani ne ya sa shi kwantar da hankalin shi, inda ya ce maza zai je shirya domin zuwa asibiti da wuri. Mu ma dai da washe gari da wuri muka gama komai, tunda mun san muna da baƙi a gidan, wanda ya sa muka yi sammakon aikin mu. Lokacin da Sharif ya iske mu, ko ina na gidan fes fes, har abin kari mun haɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ci nashi sama sama don hankalin shi na wurin Ummi da asibiti. Ban kawo cewa da ni za a je asibiti ba. Allah dai ya taimake ni, muna gama aiki na yi wanka na fito na shirya tsaf a doguwar riga wanda take a jikina ja da baka. A tsaye nake ina gyara wurin da na gama haɗa kayan ti domin kai wa Hajiya. Muryar Mustapha na je yana cewa Sharif yana magana da ni a falo. Lokacin da na iske kowa yana tsaye har ma da ya gana da bata da lafiya. Tsoro na ɗan ji don na ɗauka na yi laifi ne. Kallo na yayi kafin ya fara faɗin, "Mu tafi ko?" Ba tare da na san inda za mu je ba na ɗan gyara ɗaurin rolling ɗin da ke kaina. Na rufe ko ina na jikina, na san je cewa gashin kaina zai iya fita. Na ɗan kalli mahaifiyar nashi, na ganta dai cikin shiga ta kamala. Lafayan da ta sa ya rufe jikinta tsab, baka ganin ko ina nata sai tafin kafarta da na hannu kawai. Shi ma mijin yana sanye da jallabiya, akwai alamar tsufan da ya fara samun damun shi. Sharif ɗinmu ya ɗan kalli saurayin ya ce mai, "Salim, ka tsaya a gida zuwa mu dawo tukunna. Ke kuma Amal da wannan," ya nuna ni da hannu, "ku kama Ummi ku zo mu je." Mota muka shiga, Sharif ɗinmu da kanshi yake gaban, da shi da Shehi ne a gaba, ni da Yagana da Amal ne a bayan mota, inda muka sa Yagana a tsakiyar mu. A hankali yake tuka mota inda yake tafiya yana wagen mahaifiyar tashi don ganin yanayinta. Gaskiya ni kallon nan da yake yana yawan damuna, domin duk wanda zai kafin idon shi ya sauka ga Ummi sai ya sauka a kaina. Ya kira Yagana, sai da idon mu ya haɗu sai in ji wani yanayi na tsarguwa. Ni ce ta gefen da ke facing ɗin shi. Daga hakan ɗin da na ga yayi yawa, na maida ido na gefen titi ina kallon jama'an da ke ta wulƙawa da shigowa inda suke ta cika kan titi na garin Makka. Sultan Abdulrahman Specialist Hospital muka je. Bakin gate muka je muka karɓi pass muka wuce ciki. Katon harabar asibitin ɗin inda ya faka motar. Amal sai ta ɗan riƙe wa Ummi hannu nan ta ce, "Da Allah sake min wannan hannu. Duk ta sake ni dan Allah, wannan ta riƙe ni, duk ta fi ku iya lallaɓa ni." Kallo na Sharif ya min magana kaɗan kaɗan. Na riƙe Ummi a hankali please, na amsa mai da to. Har ofishin muka je za mu zauna ganin likita.
Na kai ta na zaunar da ita. Ruwa ta ce min tana so. Da sauri na je na fita wani shago a bakin gate na siyo mata ruwa na roba guda biyu na Zamzam, ba shi da sanyi sosai. Na miƙa mata shi. Na iske Sharif ɗinmu tare da ita. Ina zuwa na ɓalle bakin roban, na yi bismillah na bata ta sha. Ba mu daɗe ba aka kira mu. Kun san ba kamar Najeriya ba ce, likitoci ne ta kowane fanni birjik, sun fi 20, kowa da aikin da yake yi. Sharif da Shehi ne suka shiga da Ummi, sai aka bar mu ni da Amal a zaune. Lokacin Amal ta ɗan kallon ta ce min sunanta Amal. Na ɗan yi takaitaccen murmushi sannan na ce mata Fadima. Na kau da fuska na gefe guda ba tare da na ƙara mata magana ba. Sun jima kafin su fito, inda suka fito a saman wani keke na mai kama da na guragu. Wani matashin Balarabe ne mai ƙarfi yake tura keken. Miƙewa muka yi lokaci guda cikin fargaba. Da Larabci Sharif ke mana bayani cewa zai je ya dawo domin za a kwantar da ita don gano matsalar ta tukunna. Cikin rashin jin daɗin maganar muka bi bayan su zuwa ɗakin da za a ajiye ta. Ɗaki ne lafiyayye mai kyau, kafin komai na ɗakin yana nan tamkar mutum na gida akwai. Ummi ta sha awo sosai domin tun da aka kai ta ɗakin likitoci sun fi kala nawa, wannan group ɗin za su zo su tafi, wannan su zo. Ni da Sharif sai zirga-zirga muke, don wani lokaci kafin ya dawo an ba da wani test ɗin, dole ni nake zuwa na yi kafin ya dawo. Daga haka muka gama gajiya. Ban yarda na nuna cewa na gaji ba. Abin mamaki, muna batun tafiya gida, babu labarin matar Sharif a asibiti. Amal sai da ta kai ga tambayar shi ko lafiya bata ganta ba, sai Amal ya bata jin daɗi. A daidai lokacin ne na tuno da cewa ban ci komai ba fa yau, ciki na ne ya so maruri. Ban ko gama wannan tunanin ba ya ɗan tsayuwa a wayarsa ta yi ƙara kira. Waiwaya na kai, kira ya shigo min. Da sauri na ɗauki wayar da na ajiye gefe na, na duba lambar, na kara wayar a kunne, na amsa da sallama. Idanu suka kai kaina. Sharif ne ya kafe ni da ido da alamar yana son ya san wane ne ya kira ni a waya. Jin da ya ina kwatancen inda ɗakin mu yake ne ya sa shi barin kallo na. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa Annabi daraja da sahabbansa. Juma'atul Mubarak, ‘yan uwa musulmai. Muna nan a cikin littafin Takari. Wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya, Almustapha ne tare da bakon saurayin nan mai suna Salim ɗauke da kwandon abinci da abin sha a hannunsu. Na karɓi basket ɗin daga hannun Almustapha na kai inda zan ajiye. Na dawo inda nake tsaye, na ɗan tsaya muna kallon ledar ruwan da aka ƙara wa Ummi. Almustapha gefen da nake zo tsaya dab da ni, shi ma kallon ruwan da aka ƙara wa Ummin yake da tausayawa. Dan juyowa ya daidai sai ce na ya ce mini, Aisha tana can yau tana ta fitina wai sai an kawo ta guri na. Murmushi ne na ce mai tunda ta zo ai ban taɓa daɗewa a waje haka ba tare da ni da ita ba muna tare. Ya ce yau kan dai yunwa ta sha rigima sosai. Na ɗan yi murmushi don tunowa da Aisha da irin rigimarta da na yi. Na ɗan juyo muka haɗa ido da Sharif ɗinmu daga tsaye setin inda muke, hannun shi cikin aljihu ya ɗan jinginu kaɗan. Ashe idanun shi na kanmu ne muna magana da Mustapha. Wani harara ya watsa mini tare da mugun kallo na cewar zaki gane kurenki. Ban san lokacin da na yi ƙasa da kaina ba, dan kallon shi ya firgita ni, tun da dai ni ban san abin da na mai ba yake min wannan kallo na kishi ga hankalinki. Wai yake mini kallon ki shiga hankalinki da ni. Almustapha sai ƙara magana yake ji yana jaddada min Aisha na fitinar. Duk da ne na ɗan ɗaga kaina sai mun haɗa ido da shi daga inda yake tsaye suna magana da Shehi. Ganin da sai Mustapha bai daina min magana kuskus ɗin ba ne kawai ba zai daina ba, bai ma lura da Sharif da yake kallon mu ba dan ya riga ya ba wa Sharif bayani. Daurewa na yi yar dariya ƙasa ƙasa. Muryar Sharif ne na ji da mu yana ce min na je na ci abinci da Amal a waje. Kam na yi wani yunƙurin tashi sai kawai na ji muryar Shehi yana cewa kamar ruwan baya tafiya ko. Na juyo inda Ummi take kwance don ganin robar ruwan nan, sai kawai na ji wani irin yanayi, ban ji daɗi ba. Na shiga halin damuwa saboda ban iya fassara laifin da na yi ne ake min wannan kallon wani ɗin ba. Abin da ya kawar min da damuwan da nake ciki ne farkawan da Ummi ta yi daga baccin da ta yi sanadiyar ɗan taɓa hannunta da aka yi, wadda ya sa na ɗan saki jiki da sauri. Na je wurinta kafin kowa ya isa. Da sauri na yi mata sannu da jiki, ruwa ta ce min za ta sha.
Sai da na ɗaga kaina na kalli inda Sharif yake, na faɗa mai cikin buƙatar ta, wadda dama shi ma idanun shi da ga mahaifiyar nashi. Gurin gadon ya iso, ya ɗan duka daidai saitin ta, ya ce mata ta yi haƙuri, ruwa ake ƙara mata, ta bari idan ya ƙare sai a bata ruwa ta sha. Da sanyin gwiwa ya miƙe, na miƙe ina tafiya, yana ce min cikin Larabci ko da ruwan ya ƙare kada a bata ruwa ta sha, domin akwai gwajin da za a mata an jima kaɗan. Bacci ne ya ɗauke ta mai nauyi, duk ina tsaye a kanta likitoci ne suke zuwa suke duba ta, zuwa da dawowa suke kala kala. Suna ta aune aune domin gano takamaiman matsalar ta. Amal na zaune ita da Salim suna cikin damuwa ganin halin da mahaifiyarsu take ciki da wahalar da take sha. Muna zaune muka ji takun takalmi tun daga nesa kwas kwas. Hankalinmu ya kai ga ƙofar shigowa don ganin waye. Nafisa ce ta shigo asibiti da maraice lif cikin shigar wando da riga irin na 'yan Pakistan. Tafiya take, mayafin kayan ne ta rufe kanta da shi. Tana shigowa ko gaisuwar kirki bata yi wa kowa, ko da shehi da ta gan shi da tijo daga cikin mu ba, balle su Amal da suke tsaye a gefe. Wurin gadon da Ummi take kwance ta nufa, ta duba ta haɗi da taɓe baki kamar mai jin wari. Ta ɗan jima a tsaye muna nan dai babu wadda ya kula ta. Minti 10 ba ta yi ba ta ce za ta wuce. Sai da ta kai bakin ƙofa take tambaya na ina habibinta cikin Turanci. Da Larabci na ce mata yana can gurin ansa result ɗin test ɗin da aka yi wa Ummi. Ya fito ni ta yi da hannu alamar na kai ta inda yake. Babu musu na gyara na nufi hanyar zuwa lab da ita. Tafiya kaɗan muka yi mai ɗan nisa muka isa gurin da yake a zaune a saman kujeran da aka tanada wa mutane. Kanshi yana duke, babu wani jama'a sosai. Da gani jira yake yi kawai a kira shi. Murya na da ya ji ne a cikin lokacin da bai yi tsammani ba yasa ya ɗago da sauri. Yana ɗagowa idon shi sai da ya bani tsoro, saboda idon shi da ya kaɗa ya yi jajir kamar wadda ya kuka. Na san cewa ma ya yi kukan ma, domin kuwa ɗazun da na kai mai wani takarda da aka bamu na iske shi zaune a mota shi ɗaya yana kuka. Gani na da ya ne ya sa shi ya ɗan wayance don kada in san cewa kuka yake. Tausayi ya bani matuƙa saboda mahaifiya ba wasa ba ce. Gani kawai ni ma kusan kullum tunani nake na inna na a wani nake wacce nake ganin kamar ba zan ƙara ganin ta a duniya ba. Gashi tunda na ga maƙwabcinmu ban ƙara ganin wani daga danginmu ba, balle yanzu da ban ma bana ma bara, ballantana gwamnati, ballantana gumama a titi inda alhazai suke, balle in ga idon sani. Yana ɗagowa kuwa da ya gan mu tare da Nafisa, na ga ya ƙara tamke fuskar shi tam kamar wadda ya aka zo mai da mugun labari. Ita bata damu ba, sai wani ƙoƙarin shige mai take yi da batunta. Ni kam dai kaucewa ne domin komawa ɗakin da Ummi take kwance, domin kada su biɗi wani abu bana kusa. Gida za mu koma saboda asibitin majinyata ba su kwana a ciki, sai mai jinya kawai da nurse. Sai dai a gaskiya shehi ya ce ba zai koma ba, zai tsaya a asibiti tare da Ummi ne. Sharif ɗinmu ne ya shiga ya fita, aka bar shehi ya kwana a gunta. Mu huɗu ne a motar a hanyar mu ta komawa gida. Sharif ne yake jan mota, duk da dare ya yi, amma hakan ba za ka gane ba saboda hasken da garin yake da shi. Za ka ga duk hasken fitilu ne ta ko'ina, ga jama'a da suke ta damuwa ba su ɗaukewa har garin Allah ya waye. A hankali yake jan motar, ba ka jin komai sai sanyin esin da ke tashi a motar. In ƙirar jeep sai baƙa wuluk. Murya a raunane ya juyo gefen da Salim yake magana da shi. Yanzu Salim, kun san cewa Ummi ba ta da lafiya, kuka bar ta har ciwo ya kai ta ƙasa. Babu wanda ya kira ni a waya ya faɗa min. Saboda Allah kun min adalci kenan? Me ya amfanin samun da na yi a duniya in dai har mahaifiyata tana ɗauke da ciwo, yunwa na olsa da hawan jini ya mata mugun kamu ban sani ba? Amal ce ta katse mai maganan ta ce, wallahi yaya kada ka ga laifinmu. Ko da mun ce za mu faɗa sai Ummu ta ce bata yafe mana ba in muka sanar maka. Wai kada mu tayar ma da hankali. Tun kana iya ƙoƙarinka a kanmu, bai kamata a ce tunda kana yi har sai mun kawo maka wasu larura haka ba. Wai zai zamo kamar roƙonka ake yi. Salim ne ya karɓi zancen da cewa, ni koyaushe nakan ce wa Ummi zan faɗa maka, tunda dai mutane za su ga kamar cewa ka kasa kula da laruran mu ne, ba wai daga Ummin kaɗai ba. Ya ci gaba da faɗin, wannan kiran da shehi ya mini ba da son ranta ba ne, ko wannan kiran da shehi ya ma ba da son ranta ba ne. Sai da ya ga Rikice ne ya ɗaga waya ya kira ka. Tsaki ya ja yana mai kaɗa kanshi cikin ɓacin rai. Ajiyar zuciya ya ƙara yi, tunani ne yake da kawaici irin na mahaifiyar shi har ya yi yawa haka. Wataƙila ita dai haka Allah ya yi mata rayuwarta cikin sanyin hali. Allah guda, Allah ɗaya, gari bambam. Wai Hausawa ne suke cewa haka, wadda sai da ƙyar na fahimci me suke cewa. Bayan mun shige gate an faka motar mu muka fito ba tare da Amal ta tsaya ba, ta yi niyyar wucewa cikin gida ne abinta domin a gajiye take. A lokacin da na ɗauko basket ɗin nan da aka kai abinci ne, na gama komai da duk wani abin da na ɗauko a hannuna guda. Wani wawan tsawon da ya daka mata ne yasa ta dawo wuri guda ta tsaya cak inda yake mata masifa, wadda ita dai duk iya saninta da shi bai taɓa mata haka ba. Kayan da ke hannuna yake suke ya ce mata ta taya ni kwasa zuwa ciki mana. Glass ɗin nan ta karɓa daga hannuna babu shiri, jiki a sanye. Salim ya kwaso sauran kayan da muka kwaso daga asibiti ya wuce da su. Bin su yayi da ido yana tausaya min irin wahalar da na sha yau. Shin wa ita wannan yarinya haka zuciyanta yake ne? A gaskiya ba dan ya san ni tun ban ƙarisa haka ba da sai ya ce kila dan a sani nake wannan abubuwan. Amma duk abin da zai yi sai ya ga kawai tsakani da Allah nake, babu kisa a ciki. Tsaki ya ja lokacin da yake ƙoƙarin rufe mota da ya tuno da Nafisa wacce ta nuna mai halin ko in kula ga mahaifiyar shi. Ya rasa ita wace irin mutum ce mara tunani, mara lissafi, shashasha, a ce mahaifiyar mijinki na asibiti a kwance daga Najeriya, amma wai har ta zo ta kwana ta yi waye a asibiti tana request ɗin wai ta zo tana tambayan shi kuɗi. Ita ba ta da aiki sai yawan tambayar shi kuɗi da buƙata. Kuma yau dai ya ƙara sanin halinta don ganin halin ko kula da ta nuna akan ciwon mahaifiyar shi, to tabbas za ta gane kuranta. Da wannan tunani ya shige gida. Satin mu 2 muna cikin wannan sintiri zuwa asibiti daga gida, inda jikin Ummi dai za mu ce alhamdulillah, babu laifi, jiki ya yi sauƙi, don yanzu Ummi tana tashi da kanta mu yawata asibiti ina gefenta. Shakuwa ne ya shiga tsakanina da Amal da Salim saboda yawan zaman da muke wuri guda, inda ya kasance mun san juna kamar mun jima ne, har jin daɗi ma muke fiye da zaman da muka yi da su Jamila da Mairo da suka zo kwanaki. Duk da na san cewa Amal ta girme ne, amma hakan bai hana mu zama muna guri guda da ita ba. Mu ɗin ma muna mu'amala kamar ƙawaye har tafiyan Sharif ɗinmu da zai yi zuwa Riyadh na wani aiki da ya taso mashi, sai da Almustapha suka tafi. Ni ce ya bar wa kula da duk wani larura na asibiti zuwa lokacin da za su dawo daga tafiya. Tafiyan da suka yi ita ce tafiyar da ta zama wa kowa alheri a wurin baki ɗaya, domin Sharif ɗinmu ya samu ci gaba sosai, domin a halin yanzu ya sa hannu a kusan mafi yawan kamfanin man tatan fetur da take ƙasar Saudiya, saboda kasancewar shi ƙwararren injiniyan da suka sani, saboda suna ganin cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi at any time daga yanzu, saboda haɗa hannu da suka yi da kamfanin Abu Abdallah da ke Dubai. Da daddare ya iso cikin gari, inda haka direct asibiti suka nufa. A wannan lokacin Amal na waje suna shan iska, ni kuma ina tsaye ina ƙoƙarin a kanta, ina ƙoƙarin haɗa mata ruwan shayi. Ji kawai jin an sa an yi hakan ne yasa na waiga don ganin waye. Na ɗauka Amal ce. Sharif ne da Almustapha da ke bin shi a baya. Gurin mahaifiyar shi ya nufa dare, tana zaune saman gadon asibiti. Jikinta ya nuna akwai alamun sauƙi sosai. Mun dai masa sannu da zuwa, inda ya amsa mana da muryar shi mai kama da sanyin kasala da yanayin kasala koyaushe. Da ƙyar yake mana magana mai ƙarfi, don in ka ji muryar shi to lallai ɓacin rai ya kai matuƙa. Waje na fita ba tare da sanin kowa ba domin na ɗan ba su wuri su zanta da ɗanta shi da ‘yan uwan shi, domin kusan ni ce bare daga cikinsu. A ɗakin ne a lokacin ne da aka kwantar da Ummi yake, don haka na fito waje na tsaya daga sama inda nake tsaye ina kallon hangen ƙaton agogon da ke manne a ƙofar masallacin Ƙaba, wadda duk inda kake a garin Makka idan ka ɗaga kai zaka hango shi. Mutanen da suke ta shige da fice a asibitin nake kallo zefi zefi. A zuciyata ina tunani tare da tausayin yadda na ga Sharif ya damu da mahaifiyar shi, dan na san cewa ya yi wannan tafiya ne ba da sa ran shi ba, ya dawo bai fita ko ina ba har wajen kwana 2, yana gida yana hutu saboda gajiya. Sai dai ranar na uku ne ce da yake Juma'a ne a cikin shi, amma yau sai gashi direct a asibiti don ganin mahaifiyar shi.
Yana shiga ya ganni ya ce, "A jikin Ummi?" Ganin da sauƙi sosai ne ya fita da niyyar komawa gida domin ya ƙara hutawa kaɗan. Turus daga bakin ƙofa lokacin da ya ga Fadima a tsaye, wacce hankalinta na ga kallon waje, sai dai kuma me hawaye take gogewa a fuskanta, wacce ita kaɗai ce ta san tana dalilin hakan wanda take wajen. A hankali ya zo inda nake, ya dafa ƙarfen da ke gabansu ya ce mata, "Lafiya?" Kaɗuwa ta yi, jikinta ne ya kama rawa saboda jin muryar shi da ta yi a bazata a lokacin da ya ƙara mata tambayar kukan mai take. Cikin dibirbircewa na mai kuka ta ce wani abu ne ya faɗa mata a ido. Bai yarda da amsar da ta bashi ba, kawai ya barta ne don ya san ba zai samu amsa a lokacin ba. Nafisa ne a falo tana waya, ga tufa an baje a gabanta da inibi da madarar kwali wadda ya sharo rabar sanyi a firis ɗin da ke gefe guda da kofi. Waya take a hankali, hankalinta kwance tana yi, tana tsinkar inibi tana kaɗawa a baki. Sautin kiɗan da ke tashi ne na ƙasar Sudan a cikin tibin da ke manne a falon. A hankali kafarta guda ana saman ɗan teburin tangaran da ke wurin. Ya shigo falon ya ƙare mata kallo, Allah wadai. Haka a haura sama bata sani ba, sai dab da zai je ɗaki ne ta wulga ta gan shi. Da sauri ta tashi ta rufa mai baya, tana shiga ta iske yana ɓalle boturar rigan shi wadda zai shiga wanka. Ta bayan shi ta rungume shi tana sinsinar kamshin shi ba tare da ya ce mata komai bai juya ta kaɗan ya wuce zuwa bayi. Ta bi shi ta kallo tare da mamaki, wai shi wani irin mutum ne haka? San fa mace ba ta gaban shi. Kwanan shi 3 baya gari kuma ya dawo ma gashi bai ma nuna tana gaban shi ba, bare irin ma ya ɗan ji bukatan ta ya neme ta nan. Zama ta yi tana jiran ya fito daga wanka, ɗaure da rigar wanka ya fito. Ga mamakin Nafisa sai ta ga ya kwanta harub da ciki kan gado. Tana daga haka ko daga kafar shi ta maida baya, a hankali ta sa hannunta take lallatsa wayanta. Daga ganin abin da take a wayan ne ya ɗauke mata hankali. Wardrobe ya nufa ya ciro wata jallabiya mai ruwan ash color ya sa. Daidai lokacin da ya zura ne ta taso daga duniyar da take cikin rungumar shi ta yi. Dakatar da ita ya cikin daka tsawa yake mata magana tare da cewar, "Fice ki bar min ɗaki." Bin shi ta yi a baya tana faɗin wallahi ita ta gaji da wannan hali, me yake nufi da ita ne ma da zai dinga mata wannan wulaƙanci? Yau dai tana buƙatar shi. Daidai lokacin da muka yi ido huɗu da shi kuma daidai lokacin da take wannan furucin nata, jiye kamar ya nitse a ƙasa don kunya, sai dai kuma ya basar da zancen nata ne kamar ba da shi take ba. Ita ko bata daina ba sai ci gaba da faɗin kalmar kawai take yi dan ba za ta iya ba, ta gaji. Takardar da muka dawo da shi wadda zai je ya yi filin nashi gobe akan gwajin da za a yi wa Ummi na ƙarshe kenan, na miƙa mai game da juyawa da sauri ganin halin da na riske su. Dakatar da ni yayi domin jin bayanin abin da takardan ya kunsa. Ba tare da ɓata lokaci ba na mai bayanin takardan a gurguje saboda jin hutun da Nafisa take yi a bayana kamar wata zakanya. Da sauri sauri na sauko daga step ɗin nan kamar za ta biyo ni a bayana nake ji saboda wani yanayin da hakan. Tun ƙarfe 7 na safe muka je asibiti. Yau ne gwajin ƙarshe da za a yi wa Ummi. An ce ya kasance muna wurin kafin a shiga da ita saboda za su fitar da result ɗin abin da ke damunta sosai. Hankalinmu ya tashi jin cewa ya kasance suna gurin. An shiga da ita wani ɗaki ne waɗanda za su sa mutum cikin inji domin awo. Muna waje a tsaye, dukkanmu cikinmu yana nan wani yanayi, ba mu san wani hali sakamakon zai ba da ba. Sharif da Shehi sai addu'a suke yi daga inda suke tsaye. Ina gefe a bakin ƙofa, Amal ne daidai inda nake tana ta ɗan zauna, Salim kuma yana daga waje cikin zulumi. Jin ƙaran buɗe ƙofa ne yasa hankalin mu ya koma gurin da aka buɗe ƙofa. Wani likitan Balarabe ne ya fito yana mai cire kayan da ya shige da su. Ummi sai aka gabato mana da ita tamkar wata matatta, babu alamar motsi ko kaɗan a jikinta. Muna ganin haka muka bi bayan su da sauri cikin tashin hankali. Kwance take kan gadon asibiti inda numfashinta ke tafiya a hankali, wadda hakan ne kaɗai zaka gani ka fahimci cewa da rai a jikinta, numfashin ne. Gefen gadon da wurin na je nake gefe. Ɗakin ya yi tsit, babu wani ƙwaƙƙwaran motsi cikin wurin sai ƙaran fankan da ke tashi da na'urorin waje wadda na sulale babu wadda ya sani. Na koma na riƙe ƙarfin da ke asibitin ɗakin setin ɗakin mu. Ban san lokacin da na fara hawaye ba, daga haka na dinga kuka ina waje.
Ba komai ya sa ni kuka ba sai ganin halin da Ummi take ciki duk da gatan da aka mata. Tunanin innana ne yake damuna kwanan nan ya dawo mini sabo. To alhamdulillah. Duka duka shi ma wannan a nan zan dakata. A min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba tare suke ba, ba da jimawa ba dai zai zo. A huta lafiya. Ɗan Hamza ne.